Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya tsara wannan littafi bisa wato muhimmanci, muhimmanci, muhimmanci. Fara da babin harkokin sallah iri-iri, sallah da ta farilla, ta nafila. Ya gama ya shiga maganar abin da ya shafi azumi, ya gama ya shiga zakka, ya gama ya shiga hajji. Ga mu a bayanin aikin hajjin. Ma yaqtuluhu al-muhrim, ma yaqtuluhu al-muhrim min ad-dawab. Ma yaqtulu al-muhrim. To, abin da mai harama yake iya kashewa na dabbobi ba komai a kansa. Inda mun ambaci waɗanda in ya kashe, kamar yadda za mu ƙara bayani insha Allah ta'ala, kowanne da matsayinsa. To akwai kuma abubuwan da in mai harama ya kashe, to ba komai a kansa. Mun gane jama'a? حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Wannan hadisi me sunansa? Al-silsila al-zahabiyya. Ku ƙara da alif, al-silsila al-zahabiyya, sifa da mausuf ne ai. A wannan hadisi Imamul Bukhari ya ce irin wannan hadisi da Imamu Malik ya ce ya ji malaminsa Nafi'u ya faɗa, malaminsa Nafi'u ya ce ya ji ɗan Umar sahabi ya faɗa, ɗan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sunanta sarƙar zinari. In ji wa? In ji Imamul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min ad-dawab laysa 'ala al-muhrim fi qatlihinna junah. Abu biyar babu laifi a kan mai haraman da ya kashe su. Mai haraman da ya kashe abu biyar ba laifi a kansa, bai yi zunubi ba, kuma hajjinsa bai samu matsala ba, ba zai biya fansa ba kenan. Ya fara da al-ghurab. Al-ghurab, hankaka. Hankaka iri nawa muka sani? Biyu ko? Da wanne da wanne? Yawwa, yawwa. To na ƙara maka na uku, akwai farisol. Wallahi kuma duk hankaka ne. Farisol wala kaman balbela. Hankaka ne na ce maka. Ah, bakin ma bakin kirin, ka tambaye shi a ina ya gani shi. Kuna ganewa jama'a? Hankaka kashi uku, baki da fari da muka fi sani, da bakin kirin ba fari ko kaɗan a jikinsa, da kuma fari sol ba sofanan kowane irin launi a jikinsa, kuma duk hankaka sunansa. Mun gane jama'a? To hankaka ɓarawo ne, saboda haka in ka kashe shi ka yi harama, ba ka da laifin komai. Mun gane? Wal hid'atu, da shirwa. Yawwa, ta ƙare ma yanzu a nan ko? Shirwa, ka san shirwa? Bai sani ba. A shaho daban, shirwa daban. Dole duka, amma dai wacce take ɗaukar kaza ta kwaci ƙosai da duk abu, duk abu ja, duk Jan abu za ta fusge kuma ta tashi. To ita ma azzalima ce, a kashe ta, ba komai a kanka. Kaga in an ce in ka yi harama ma ka kashe ba komai a kanka, daɗa fa bare.
Baka yi harama ba. Lallai kuwa.
Wal aqrabu, da kunama. To kunama kashi nawa ce? Yawwa, ita ma kashi biyu. Akwai duwu baka, ita ce duwu. Akwai ja. Yawwa, mun gane jama'a? To abin da aka ce maka ma, ko a sallah za ka iya kashe ta da ita da maciji saboda zaluncinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce uqtulu al-aswadaini fi salati al-hayyata wal aqraba. Ku kashe baƙaƙe biyu a sallah, su ne maciji da kunama. An kira su aswadaini taghliban, mafi yawa maciji shine baki, to aka rinjayar da ɓangaren macijin. Ana yin haka a larabci, uqtulu al-aswadaini. Mun gane jama'a? Idan kana sallah kunama ta zo gabanka, in za ka iya ka take ta da kafa. Take ta na ce ba taka ta ba, take ta da kafa, yau ba taka ta ba, yawwa. Ayin ka take ta kan shi kenan ta tafi, amma in ka taka ta, a kana tsaye ma sai kana tsaye ma kawai, a an take ta kai ba ko ka daga ba ta motsa ba, in dai take ta kai ai ba ta samu daman harbi ba kuma. Ko kuma kana zaune kana tahiya, ga takalmi kusa da kai, ka dan samu takalmi na kas, sallar ka tana nan. To haka macijin ma, kana cikin sallah kana tsaye, ya zo, ka san shi ma bai cika faɗa ba sai in ka taɓa shi, ya zo ya kwanta a gabanka, kai kuma kana tsaye, sai ka tamu daidai kayin ka take, shi kenan magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Eh, zai iya yiwuwa kana sallah kuma kana tahiya, ya zo daidai kusa da kai kana tahiya, ga wani takalmi irin mai ƙarfin nan, sannan yana kan interlocking, ba yashi ba, in ka samu daidai kan, ba magana ta ƙare ba? Matukar aiki bai yi yawa ba, matuƙar baka juya wa alƙibla baya ba, sallarka tana nan. To kaga an ce in ka kashe shi a sallah ma ba komai, sallarka bata ɓaci ba. Kaga ai kwaɗaitar da kai ake akan kashe su, daɗa bare baka sallah. Jama'a mun gane? Wal fa'ratu, da ɓera. Ɓera malam yana da yawa kalansa, yana da yawan gaske da larabci ɗin, amma mu yawanci duka ɓera ɓera ɓera. To kun ga mu'jiza ta musulunci. Musulunci ya faɗi dalilai irin na shari'a da yake sa a kashe ɓera. To dalilai na kimiyyar yau da aka gano daga baya fa, gashi na ana ta faɗa, yana cututtuka kaza, in yi fitsari, in ya sa baki yawu kaza, in yi kaza. Wannan a ilimin kimiyyar da aka yi bincike aka gano. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin bayanan da ya yi na kashe ɓera, ya ce ɓera mugu ne, saboda haka ku kashe shi. A cikin bayanin da ya yi, ya ce An Zaid ibn Abi Nu'aymin annahu sa'ala Aba Sa'id al-Khudri, ya tambayi Abu Sa'id al-Khudri, lima sami'ta al-fa'arata fuwaisiqa? Ana ce bera fuwaisiqa. Fuwaisiqa tasgiri ne na fasiqa. Fasiqa idan za a yi tasgiri a larabci ce fuwaisiqa. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa bera fuwaisiqa? Qala istayqadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama zata lailatin. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farka a wani dare. Fa akhadhar fa'aratun fatilatan, sai bera ya kama fitila. Ka san fatila din ma larabci ne ko? Fatila, fitila, irin fitilan nan ta man gyada da auduga. A ci balbal fata kananzir ce bayan zamani. Yawo an ci gaba ne aka yi ci balbal da kananzir da lagwani, wancan kuma auduga ce. Kuna ji? Bera ya kama fitila ya jata lituhriqa alaihi albaita, dan ta ƙone gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗakinsa. Faqama ilaiha wa qatalaha wa ahalla qatlaha lil halali wal muhrim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe bera, yayi umarni da kashe bera, mai harama da aikin haji da wanda baya harama duka su ta kashe bera. Duk ku kashe bera jama'a. Saboda haka hanyar kashe bera akwai hanyoyi da yawa. Wani za su yi musu tarko su riƙa shiga ciki inda ba za su iya fita ba, wani za a sa magani su mutu da sauransu dai, duk hanya dai. Abin da kawai ba a kashe abu da shi bisa bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la yu'azzibu bin nari illa rabbun nar. Ba mai azaba da wuta sai ubangijin wuta. Ba za ka ɗebe su ka zuba a wuta ba. Ina fata an gane wannan. Wannan shine abin da aka toge. Mun gane wannan. An samu hadisi daga Imamu Hakim qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam udfi'u surajakum, ku kashe fitilunku. Siraj ma fitila, jam'un suraj. Ku kashe fitilunku, fa inna shaytana yadullu mithla hadhihi ala hadha. Shaytan yana nuna wa wannan wannan, yana nuna wa bera fitila. Shaidan ne ce ga fitila can. Wa yake faɗa wa bera? Fatahariqukum, sai ta ƙone ku. Da sauran dai bayanai da suka zo da yawa. Wani ya ce walaysa fil hayawani afsada min al fa'arati li'annahu la yubqi ala haqirin wala jalil illa ahlakahu wa atlafahu. Mai barna a cikin ƙananan ƙwari irin waɗannan ko ƙananan abubuwan da suke ta'adi irin ɓera yana da wahala, suna ɓata komai, mai daraja ko marar daraja, mai yawa ko kaɗan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya ne, ɓera in yi maka ta'adi sai ka yi mamaki. Littafin da ka fi so ka daɗe baka duba ba, in ka ajiye, ɓera in ya tashi mugunta ba zai ci ɗan gefe ɗaya ba, zai cinye maka inda za ka rasa karatun gaba ɗaya, ka kasa karanta littafin ma, don ya ci kowane shafi ya cinye wani abu. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe bera. Wal kalbul aqur, da kare mahaukaci, mahaukacin kare mai cizo, a kashe shi. Ko ka yi harama da aikin hajji ka kashe shi ba komai, ba za ka biya ba. Dama kare In ba mahaukaci ba ne mai cizo ba, in ba kai harama ba ka kashe wa wani karensa, to za ka iya biyansa kima. A shari'a ba za ka biya kuɗin kare ko ka kai kasuwa ka sayar ba, ba a sai da kare. Amma in ka kashe wa mutum karensa, zai iya neman ka biya shi kima. Menene kima? Menene bambancinta da sayarwa? Kima ita ce sai a lissafo aikin da karen yake yi, in gadi ne, in farauta ce, idan kiwo ne, in kama barayi ne, in kama ƙwaya ne, ko me dai, gwargwadon ilimin karen gwargwadon yawan kuɗinsa. Wannan shine kima. Amma in aka ce saya, sai a ce karen ƙato ne ko ƙarami, ko ba haka ba? Yawa, to ba a lura da wannan ilimin karen, ba ƙoshi ko rama ba. La'alla kare ya fi saniya tsada gwargwadon ilimin da aka koya masa. Idan mutum ka kashe masa, kafin ya koya masa ko ya koya wa wani karen irin wannan ilimin, zai kashe kuɗi da yawa. To kaga kai masa asara mai yawa, saboda haka sai ka biya shi kima. Imamul Asimi a cikin Tuhfatul Hukkam ayi bayani da mai Bahaja, sharhu Tuhfatul Hukkam, ya dan masa gyara. Shi ya ce wattafaqu anna kilabal badiya yajuzu bai'uha ka kalbil mashiya. Yace malamai sun ittifaki anna kilabal badiya, kare na daji na ƙauye mai kiwo, yajuzu bai'uha, sai da shi ya halatta, ka kalbil mashiya, kamar mai kiwo, mai kiwo wancan mai gadi, wannan mai kiwo, ya halatta a sai da kowanne. Kenan duk wani kare mu'allam mai mukallibi na tu'allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakna alaikum wa dhkuru ismallahi alaihi. In kare mu'allam ne, ya halatta a sai da shi. Da mai sharhin ya zo ya ce a waktalafu, ba waktafaqu ba, don akwai malaman da suka ce bai halatta a sai da kare ba, amma ya halatta in aka kashe maka kare, in baka yafe ba, a biya ka kimarsa. Amma ka kama kare ka kai kasuwa a tike a ɗaure a zo a saya a biya, ya ce a wannan malamai ba duka suka yadda ba. Jama'a mun gane? Amin. To wannan yana nuna mana irin waɗannan ƙwari da dabbobi to suna da mugunta da yawa. Qalat Aisha radiyallahu anha ladagatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama aqrabun. Wata ran kuna mata harbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kaza ta yi laifi babba. Wa huwa fi salati, yana sallah, falamma faraga qal la'ana Allahu al-aqraba. Da ya gama sallah ce Allah ya tsine wa kunama. Ka san sahabbai za su ce amin. La tada'u musalliyan wala ghayrahu, ba ta barin mai sallah ko waninsa. Uqtuluha fil hilli wal haram, ku kashe ta kun yi harama da aikin hajji ko kuma ba ku yi ba, ku kashe ta duk inda kuka ganta. Kuna mata shiga uku. Jama'a mun gane? Wa haddathani an Malikin an Abdullah ibn Dinarin an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala khamsun min ad-dawabi, guda biyar daga cikin dabbobi, man qatalahunna wa huwa muhrimun fala junaha alaihi, wanda ya kashe su alhalin yana harama da aikin hajji ko umra ba laifi a kansa. Al-aqrabu wal fa'ratu Wal ghurabu wal hid'atu wal kalbu al aqur. Bambancin wannan hadisi da wancan, wancan daga Maliku, daga Nafi'u, daga ɗan Umar, wannan kuma daga Maliku, daga Abdullahi ibn Dinarin, daga Abdullahi ibn Umar. Kun gane ko ku gane ba? Yawwa. To kaga dai wannan yana nuna ƙarfin magana. Magana ta fito ta ɓangaren gabas, an ce a kashe waɗannan biyar. Maganar ma da ta zo ta ɓangaren yamma, ita ma ta ce a kashe waɗannan abu biyar. Kaga magana ta yi ƙarfi kenan ko? Maimakon ka ji ta ta ɓangare ɗaya, sai ka ji ta ta ɓangare biyu. To wannan akan samu hadisi ta ɓangare huɗu ƙarfafawa. Wani ko da ɗayan yana da rauni, to wani zai iya ƙarfafansa ya samu ƙarfi. Allah sa kun gane. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس فواسق يقتلن في الحرم. Fasikai guda biyar. Fawasiq jam'i ne na fasiqa bitta. Fasiqa da ta'un mace, ɗan adam ne ko mace abu da ake ta'anisinsa. To in an zo jam'insa ana yi masa jam'u mu'annisin salimi da ta guje a ƙarshe, ana yi masa jam'u taksir. To wannan jam'u taksir ne. Ta guje na ce, ta guje na ce fa. Idan ka ce daga baya ka tambaya don Allah, idan ka samu alfasiqa za ka yi mata jam'i iri biyu: fasiqat jam'i mu'annis salim, fawasiq fasikai, amma an mai da shi maza, amma kuma matan ake nufi. Taksir kenan, kaman sahira, sawahir, fakila, fawakil, fakilatka ummuka, bakati fawakilu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tumsiku bi isamil kawafir, kafira, kawafir. Allah sa kun gane. Amin ya Allah. Ana kashe su, suwaye? Alfa'aratu wal aqrabu wal ghurabu wal hid'atu wal kalbu al aqur. Kaga kaman wancan, waɗannan sun shiga uku. Wa hadathani an Malikin an Ibn Shihab anna Umar ibn al-Khattab amara bi qatl al-hayyat fi al-haram. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce a harami a kashe macizai. Kun ga mun karanta a waɗancan littafai namu na fiqhun musulunci ko? Idan ka samu maciji in na amana ne zaka nemi izininsa sau nawa? Sau uku. Allah sa ba ku manta ba. Yawa, idan ya tafi shikenan, ka haɗa shi da Allah, da girman Allah, don Allah ya tafi. Kuma kar ka sake min tambaya a wannan ɗin. Yawwa, ka je ka duba risalanka, ka ga detail. An gane ko? Qala Malikun fil kalbi al-aqur. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya yi magana akan mahaukacin kare mai cizo, alladhi amara bi qatlihi, wanda ko umira ne anaku? A'a, ku yi haƙuri, duk yayi. Amara bi qatlihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kashe shi. Umira bi qatlihi, wanda aka yi umarni da kashe shi. Me bambanci? An ce dai a kashe shi. Fil haram, a kashe shi a harami. Inna kullama aqara nasa, abin da ake cewa aqur, duk abin da ya ciji mutane, aqar. Kun gane? Aqarahu, addahu, adda, cizo, adda. Idan da baki ne irin ɗana ce adda. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Yawa, yawa, to adda cizo irin ɗan adam, amma aqara cizo irin na kare da ƴan uwansa.
Kun gane? To ku duba amma ilimin kimiyyar zamani, yanda in kare mahaukaci ne, yanda ake so a kai shi asibiti a yi masa allura don kar ya ciji wani, dafinsa ya zama illa ga mutumin da karen ya ciza. Kaga wannan fa sai daga baya-baya a kimiyyar aka gano, a nan ku shekara fiye da 1000. Ya kaga mu'jizar musulunci? Ka gani. Qala malikun fil kalbi, na'am, ya ce wa ma ko wa'adahum wa'ada alaihim, wanda karen da yake cizo kuma yake kaiwa hari ga mutane, annas can, wa akhafahum, kuma yake tsorata su, misal al-asadi, zaki ma dan uwan karen ne a wannan hukuncin. Kun gane? Wan namir, da damisa, wal fahad. Fahad ba mu da irinsa a nan, nau'i ne shi ma kaman damisa. Wal dhi'ib, da kirkeci. Fa huwa al kalbu al aqur, dukkan sunansu kalbula, domin kalmar kalbu ba wai kari kawai ake nufi ba. Can da ya ce maka mukallibina, to ai ya ce hadda zaki da waye, duk dai abin da zai kai hari ko a koya masa abu ya koya, ko tsuntsu ne, to kalbu ne. Domin ana koya wa shaho farauta kamar yadda kake koya wa karen da gaggafa, ai duk nau'insu ne, da gaggafa, shaho da sauransu. Kuma suna nan, wani shaho in ka gashi ya kusan girman saniya, tabbas tabbas ba abin da ba zai iya ɗauka ba. To kaji. Wa amma ma kana min as-sibai, amma sauran dabbobi, mithlu dab'i, kaman kura, to amma kurarsu ta can ba tamu ba a nan. Wa tha'labi, da dila, wal hirrati, da kuliya, wa ma ashbahahunna, da waɗanda suka yi kama da su, min as-sibai, na namun daji, fala yaqtuluhunna al-muhrimu, mai harama ba zai kashe su ba. Fa in qatalahu fadahu, idan ya kashe ya biya. Kaga banda kura garin nan, in dai aka sa kare, aka sa zaki, aka sa damisa, ko ba haka ba jama'a? To za mu sa kura mu a garinmu, haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka watakila ma kurar ta fi kare ta adi. Yawwa, to kaga mu kurar garinmu gaskiya. Wa amma ma darra min at-tayri, amma duk abin da ya cuta na tsuntsaye, fa innal muhrima la yaqtuluhu, to mai harama ba zai kashe shi ba, illa ma samman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai a tsuntsaye ba a kiyasin sauran. Wannan ita ce fahimtar Imam Malik. Tsuntsaye iyakacin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, to da su ake, al-ghurabu wal hid'atu. La'alla in aka samu wasu masu kama da su, barnarsu iri ɗaya, la'alla sa shiga, la'alla, Allahu a'lam. Wa in qatala al-muhrimu shay'an min at-tayri siwahu ma fadahu, idan mai harama ya kashe waɗanda ba waɗannan ba, yana harama da aikin hajji ko umra, to ya biya. Qala malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce wa ana akrahuhu, ko ba shi ba ne? A ba shi ba ne ko? To ya kare wancan, to na sa guda biyu ne. To wa dazani ma yajuzu lil muhrim an yaf'alahu, ya halatta nan kuma aiki ne, mai harama ya aikata waɗannan abubuwa. Haddathani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'id عن محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي عن ربيعة بن أبي عبد الله ابن الهدير أنه رأى عمر بن الخطاب يقرد بعيرا له في طين بالسقيا وهو محرم. Wato Abdullahi Rabi'a dan Abdullahi dan Abi Abdullahi dan Hudair ya ce ya ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana khalifa, jagoran duniya, yuqarridu ba'iran lahu. Jama'a, ina masu kiwon shanu? Duka ɗaya a faɗa duka, ko ina masu kiwon dabbobi, shanu? Menene a jikin saniya ko bajimi wanda ake cire masa da kuma me?
Akwai wannan kai a tsakanin
Bayan wannan, kiwon naku ya yi nisa ko? To, kaska ita ce ƙurab. Muna da kaska a jikin raƙumi iri biyu. Akwai alƙurabul Kabiru, akwai alƙurabul sagiru. Kaska babba da kaska ƙarama. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana shugaban duniya, yana cirewa raƙuminsa kaska. Bai ce yaran gida su yi ba, bai ce barori su yi ba, bai ce a yi in biya kuɗi ba. Ya zo ya kama cirewa raƙumi kaska saboda darasi, saboda koyarwa. Shugaban malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya yi mana darasi wata rana. Ya ce idan Lahadi ta zo ko Asabar, ‘ya'yansa da sun zo hutu ko kuma suna gida ana hutu Asabar da Lahadi, sai ya ce a kawo mota kowa ya shiga, sai a tafi gona, sai ya riƙa noma, ya riƙa noma. Sai wani wataran ya same shi, a shiga bata malam, gaskiya ba ma jin daɗi kana noman nan. Sai ce in kun gani ina lauma fa, ce muna jin daɗi. Ya ce to idan har kun ji daɗin na yi lauma, to da Allah ina ba ku haƙuri, in kun ga ina noma ma ku ji daɗi. Duk darasi ne, ba wai wani abu ba. Wallahi ya taɓa ce mana a gida, irin goge gida ɗin da sauransu, wannan alajina in ban manta ba, alajina ya ce sai ya nemo abin wankin gida da sauransu ɗin, sai ya zuba. Idan ya ga gidan ya yi datti, sai ya zuba, sai ya fama goggogewa, ya ga a guje da mata da yara, a guje a zo a karɓe. Ce to waye zai bar babansa yana goge gida inda yana da hankali? Wacce ce za ta bar mijinta yana wannan aikin? To kaga koyarwa ne. Jama'a, muna ganewa? Ba wai gazawa ba ce, karatu ne kake koyawa na baya. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana cirewa raƙuminsa kaska fi tinin bisuqya, a wani wuri mai laka, a wurin da ake cewa suqya, baina Makkata wal Madinati, wa huwa muhrim, alhali yana harama da aikin haji. Qala Malikun wa ana akrahuhu. Ta na farko an samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, har zuwa ƙarshe. To yaya aka yi haka? To na farko, Imamu Malik rahimahullahu ta'ala Abinda ya faɗa a nan fahimtarsa ce, kuma ina da hujja. Idan aka cire, me alaƙar ma cire kaska da abin da muke ciki? Ai ala akwai. Tunda ana maganar kar ka kashe wani abu kana haraba, huwa muhrim. Sai a babin aka ce maka babin abin da mai harama ya halatta ya aikata, zai iya cire kaska. Duk kaskar da aka cire aka jefar mutuwa za ta yi. To ya kashe kaska, to ya haramarsa, to ba komai. Kun ga alakar ko ba gani ba? To a nan Imamu Malik ya ce to da a ce a kashe wani abu an yi harama, bayan ku akwai abubuwan da aka hana kashewa. Kuna ji? Sai ya ce shi a bar kaskan nan kar a kashe ta ya fi kuɓuta daga haramar mai harama. Bare ma a ce ko ya biya ko ya yi ƙaramin laifi ko ya yi makaruhi, sai ya ce ni ina ga a bari. Jama'a kun gane dalili? Kun san kullum Malikiya saddun zari'a, saddun zari'a. Idan aka ce kar ka je can, sai Imam Malik ce kar ka kusance shi. Wanne fi maka tsantseni? Taka tsantsan. To haka ita Malikiya ta tafi. Allah sa muna ganewa. To amma idan marar adalci ya zo sai ya ta blaming. Wallahi rashin adalci ne. To duka dai. Amin ya Allah. وحدثني عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه أنها قالت: سمعت عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تسأل عن المحرم يحك جسم جسده، أيحك جسده؟ Aisha radiyallahu anha tana tambaya, shin mai harama zai sosa jikinsa? Susa. Saboda jikin mutum akwai gashi a kane ko a damtse ko a kafa ko a ina ko a wuya akwai gashi. Idan ya zo ya sosa kansa ya cire gashi, ba a so mai harama ya cire gashi a jikinsa. To wai susa da take ba da wato damar a cire gashi in tsautsayi ya gifta, shin mai harama ya yi susar ma ko ya barta saboda kar ta jawo masa cire gashi da ba a so ya cire? An gane? Qalat na'am, ta ce eh, mai harama zai iya susa. Falyahkukhu wa yushaddidu, kai ya sosa jikinsa ya tsananta susar ma a komai, tsabar halacci hadda cewa ya tsananta. Fahimtar ta ita ba ta da wani ƙaiƙayi a zuciyarta, ko ba haka ba? Ta ce walau rubitat yadaya walam ajid illa rijlayya lahakattu. Ta ce ni tsabar ma na yadda da ai susa, mai harama ya sosa jikinsa, ko an ɗaura hannaye na biyu ba abin da ya saura a jikina sai ƙafofi biyu, da na yi susa da su.
Halacci ya kai.
Kaga ita ba ta da ƙeƙayi a zuciya. Jama'a mun gane. وحدثني عن مالك عن أيوب بن موسى أن عبد الله بن عمر نظر في المرآة للشكو قال كان بعينيه وهو محرم. أبو أيوب كو أيوب ابن موسى يتي عبد الله بن عمر نظر في المرآة، يا دوبي مدوبي، لشكو كان بعينيه وهو محرم. Saboda Wani ciwo da ike idonsa, sai ya duba madubi, la'alla ya ga wani irin ciwo ne, ya Allah ya ga wani abu ne ya fada zai cire a ido. To menene alaƙar kallon madubi da harama da aikin hajji? Alaƙar ita ce, dama an ce mai aikin hajji ba in ka sa haramin nan gyauto da mayafi ba kayan ado ba ne, ba kayan kwalliya ba ne, ko ba haka ba? Kaya ne na tuna lahira da tashin kiyama, ka fuskanci Ubangiji fiye da yadda kake fuskantar sa'ada. Saboda haka kallon madubi kuma na wanda ya sa kaya mai kyau ne, ya shafa mai, ya sa hularsa mai kyau ko launinsa mai kyau, aka yi masa naɗi irin na gida. Kuna ji ko ba ji? Wani bai san naɗin raunin gida ba. Kuna ji? To ai mai kallon madubi mafi yawa kyau yake dubawa, ko ya ɗan gyaggyara inda ya karkace, ko ba haka ba ne jama'a? Ko ya ɗan gyaggyara kaza bai yi ba. To kai da kai harama da aikin hajji, me ya kai ka na gyara fuska bare ka kalli madubi? Kai da ake so ka fuskanci Ubangiji fiye da yadda kake da. Kuna ganewa? Shine alakar da ta sa aka kawo cewa a nan shi yakan dubi madubin alhali ya yi harama da aikin hajji. Wannan yana baka amsar cewa wasu sun hana a dubi madubi saboda abin da na faɗa. Jama'a mun gane ko mu gane ba?
Shi ma saboda wani abu shiga idonsa.
Eh, wani abu ya shiga idonsa. Yawwa. Wa hadathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi ibn Umar kana yakrahu an yanza al-muhrimu halamatan aw quradatan. Aw quradatan. Anaka me? A quradan anaku? To ba ku da matsala. In ka sa masa takuri guda ɗaya kenan. In ka sa masa, in ka cire da yawa, kamar bakarun da bakaratun. Bakarun shanu, bakaratun saniya. An ba'irihi qala Malikun wa dhalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalik. Anan Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, kamar yadda babansa ya cire kaska daga jikin raƙuminsa, to shi ma yanza'ul muhrimu ya ce ya kasance ya kirahu, shi a ganinsa yana ƙin an yanzu al-muhrimu halamatan au ƙuradatan, yana karhanta mai harama ya cire babbar kaska da ƙaramar kaska daga raƙuminsa alhali ya yi harama da aikin hajji. Halamatan, kuna ji? Halamatan me kaska babba, wannan kuma ƙarama. Ƙala Malikun wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik. To wannan a karhanta yin hakan nan, to wannan shi yafi soyuwa a cikin maganganun da na ji na malamai, to na ɗauki wannan.
Wato dama kafin rubutun ya haɗa abun ga hadisin baban ga na ɗan su sai zaɓi na ɗan ya bar.
Yau wato yau Allah ya saka da alkhairi. Wa hadathani an Malikin an Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Maryam annahu sa'ala Sa'id ibn al-Musayyab an dhufrin lahu inkasara wa huwa muhrim. Wato ya tambayi Sa'id ibn Musayyab wanda ake ce akhirul mutaqaddimina, ana ce shugaban tabi'ai, farcen da ya karye ga mutumin da ya harama da aikin hajji, ba a so ka cire komai. Shi yasa ake ce kafin kai harama din ka aske inda ya kamata ka aske.
Ka yanke kumba da watakila ta dame ka, ka yanke kafin kai haramar. To sai farcensa ya karye, to ya za a yi? Ƙala Sa'idun a ƙaɗa'uhu, yadda kawai zan yi sai ne in yanke shi, ko ba haka ba? Wasu ila Malikun anir rajuli yashtaki udhunahu, mutumin da yake da damuwar ciwon kunne, a ya fi udhunihi min al-albani allati lam tudayyab, shin zai iya ɗiga wata madara a kunnen daga cikin madarar da take maganin ciwon kunne wacce ba a sanya mata kayan ƙanshi ba? Tunda ba a sa turare, to in ka sa madara mai wani ƙanshi ma shi ma ya zama kaman turaren ne. To ya iya sanyawa madarar da ba a sanya mata ƙanshi ba, wa huwa muhrim, alhali yana harama? Faƙala la ara bi zalika ba'san, ya ce ban ga laifin wannan ba. Malamai akwai hikimomin ba da amsa. Ban ga laifin wannan ba. In ka je ka ce wani ya ga laifi, to ni ai nace maka ni ban ga laifi ba. Yawwa, saboda haka sai ka ɗauki wanda za ka ɗauka. Walau ja'alahu fi fihi, ko da mutum zai sanya nonon a bakinsa ne ya sha, lam ara bi zalika ba'san, ba na ganin laifi. In dai zai sha ba laifi, to in ya zuba a kunne kuma me laifin? Qala Malikun, Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce la ba'asa wala ba'asa an yubatta al-muhrimu me khurajahu wa yafqa'a dummalahu wa yaqta iraqahu idha ihtaja lidhalika. Yace ba laifi an yabutta al-muhrimu khurajahu, ba laifi mai harama ya fasa ƙurjinsa, ya fasa ƙurjinsa, wa ya faƙa dummalahu, ya tsaga marurinsa, wa ya ƙaɗa iraqahu, ya tsaga jijiyar jikinsa saboda magani ko wani abu, idha ihtaja lidhalika, in dai ya bukaci yin hakan to ya halatta yayi. Saboda me? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama min adhan kana fihi kama marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana harama yayi ƙaho da ya bukaci yin hakan. Saboda haka waɗannan duka ba su wuce yin ƙaho ba. Allah sa mun gane. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, akwai tambaya? Ga wani ya riga ka. Na'am, ga wani ya riga ka. Bismillah.
Farko da aka yi bayani akan kunna fitila.
Eh?
Kunna fitila a ɗaki. Ina na ce lantarki ya shiga ciki.
A'a, ai shine fitilar yau. Kana da wata fitila ne ta wuce lantarki? Ana so idan zaka kashe, in zaka kwanta, ka yi addu'a ko kuma ka kashe fitila duka farko, sannan ka yi addu'ar kwanciya, ka kwanta ta ɓangaren dama da sauransu, addu'o'in kwanciya. Saboda haka ta yiwu abin da yake faruwa a can daɗin ɓera ya zo ya ta'adi, ta yiwu yanzu abin da zai zo ya ta'adin ya wuce ɓeran ma. Sau da yawa akan bar wuta a kunne, a ɗauke wuta a sake dawo da ita da ƙarfi, ta zo ta yi ta'adi. A madadin inda ka bar ta a kashe, za ta dawo ba matsala. A nan? To ka ji wai, to ba ku kashe fitila ba jiya, wuta ta ɗauke ta dawo ta kashe bulok bakwai a nan masallacin. To kaga da an kashe da haka bai faru ba. Na'am.
Sai na biyu.
Na'am.
Akan
Wasu sukan ci beran, sukan ce halal ne, haka din ne ko kuma haram ne cinsa?
A makaruhi ne. Da bera da gafiya da kurege da kyanwa, duk makaruhi ne. A gane? Mutumin kirki mai daraja kar ya ci. Ka gane? Na dabi shine kura. Ba dabbu ba, dabbu shine damo, dab'u shine kura, ba zi'ibu ba. Na'am. Tsaka wannan ai hadisi ne mai ƙarfin gaske akan a kashe ta. Ka gane? Wannan nata daban ne kes din, ita ma tana da dalilai. Akwai wani ana jaba. Eh to da yake ba mu gani ba, za mu bincike insha Allah. Alaikum salam.
Wasali ne da aka ɗan samu wannan a wani waje, na ce bari ko akwai bambancin fassara. Ya ce an ummi annaha qalat An Abi Alqamata an ummi annaha qalat sami'tu Aishata zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallama tace tas'alu, kuma haka yake a sauran nan, kuma ya ce tus'alu.
Eh. Anaka tus'alu, tas'alu ita take tambaya, tus'alu ana tambayar ta, ba bambanci, ba shi baka da matsalar wannan. Alaikum salam.
Tambaya ta mala yanzu ita ce bayani da aka yi akan malamin kare ne.
Kare malami. Na'am.
Zai biya shi, zai iya sayan abinci da kuɗi?
Sosai ma, na sani halal ne ai. Da kuɗi ya halatta a gare ka, duk abin da ya halatta a saya ka iya saya. Ka sayi abinci, ka sayi riga, ka taimaka wa masallaci da kuɗin kare. Kima ne, ba sayarwa ba. Na'am. To ga wani can daga wannan sai mai naka.
Kuma ina tambayar bambancin wani abu da bambancin kerkeci da kuma kura.
Zibu shine kerkeci, ad-dab'u shine kura, shine abin da makaranta nan.
A larabcinsa ba.
A to kuma sai Mala Ali ya zo. Na biyu.
Na biyu shi ne ina ba da shawara malam zai yi.
Na'am.
Sanya mana sifika ta nan wanda za ta fuskanto haka. In muna nan gaskiya muryar sai ka dinga jin ta nesa. Kuma tana haɗuwa. Wani abin sai
Ah, wannan ɗin ma bai gyaru ba? To jama'a, kwamiti kuna ji? Alhaji naka me?
Ƙarin bayani nake so mana game da bera.
To ina zuwa, bari mu gama wannan. Kwamiti, don Allah ku yi aiki, ya abu zai gagare mu. Eh? Ina Milo? Milo ya zo lajina ɗazu. To don Allah ku ɗauki mataki, wannan abu ya zai gagare mu. Don Allah ɗauki mataki kafin Litinin. Kafin Litinin mu ji garau. Kuma kuka kasa sai in naɗa wasu. Na akwai wanda to.
Wato a cikin illar da bera take bayan tana sa illa ga Cizo da sauransu.
ciwo ko wani abu.
To dabba idan ta ci ba za ta kashin ta ba za ta wuni ba.
Eh? In ta ci, in dabba ta ci kashi
Dabba ta ci kashin
ba za ta a to kaga dan adam ma an yi ci ba kyau. To kaga wannan ilimi ne na kaka da kakanni, wanda kuma yanzu ake gano fitsarinsa kaza da sauransu, dan adam ya nisance shi. To kaga wannan ma in ta ci, a'udhu billahi. Allah ya sauke. Na'am, na ƙarshe. Za a karanta.
Assalamu alaikum. Malam, daman abubuwa guda biyu ne, amma ɗayan na ji wani ya tambaya, alhamdulillah na ga fahimta.
To. To.
Sai kuma ƙarin fa'ida abu na biyu shine maganar nono da aka yi. Gaskiya mu muna yara, lokacin da duk yaro kunnensa yana ci, Kunnen na ciwo, ya kasa yin bacci, na kan ga jatuman mu takan matse nonon ta a cikin kunnen, minti kaɗan za ka ga yaro ya yi bacci.
Yawa, to kaga mun samu wannan ma. Allah ya saka da alkhairi.